Kan mallam Kalarawi wata rana yana zaune na cikin karatu sai ce Allah sarki, wata rana sai ka zo filin shahuci ka ce ina mallam Kalarawi, ce ai baya nan. Allah sarki, ya aka yi? Ce ai ya koma Abuja da zama. Sai mutane suka fashe da dare, ce a tsammanin ko ni zan mutu? Yace ai mu baɗi ma muna nan, waccan baɗin ma haka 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 haka. To amma dai ƙarshe zai mai zai yi shiru, zai je haka ta ƙarshe ko? To wannan haka ɗin ta ƙarshe kenan. Kaga yau Allah ya karɓi rayuwar mallam Kalarawi, Allah ji kansa da gafara. Yayi abu kamar da wato kakaci a ciki da wasa, amma akwai izina a ciki. A ƙara ma ɗin huɗu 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 har za ka je inda huɗu kai shiru ta ƙarshe kenan. To saboda haka maganan ka zarce ma ai bata taso ba, maganan ka zarce ai bata taso ba in dai mutum na da hankali na da basira. Saboda haka gwamnoninmu ya kamata a ba da muhimmanci dangane da abin da ya shafi harkar ilimi, a yi nazari game da harkar noma, a yi nazari game da hanyar koyawa matasan mu sana'a, kuma a yi nazari dangane da bukatunmu na a matsayinmu na makwabta. Bai kamata ba gwamnonin wani yanki.